Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 15. Ya ce, "Subhanallah, lafiya? Husni, menene? Me ya same ki?" Asma'u ba kunya ta manta ba ta sa komi ba, ta cire ɗan towel ɗinta, ta yar ta kwanta ta yi ɗaɗɗaya, ta ce, "I'm dying, please help me." Sai kuma ta hau waƙar Yarbanci. Faɗi take, "E sanumi Oluwami, emi ni bastard ni, wallahi tallahi emi bastard ni." Ita kanta bar san abin da take faɗa ba, balle ma da ke tsaye yana kallon ikon Allah. Ga dariya kamar ta kashe shi. Ga wani uban rawa da jikinsa ya ɗauka, ganin muradin ransa kwance a gabansa, haihuwar uwarta, wanda ya san da a cikin hayyacinta take, ba za ta bari ya ganta haka ba. Fahimta yayi kamar ga inda take nufi nan tana jin azaba, dan shi bai tunanin yaji ta sawa abin ba. Dukowa yayi sosai ya kama kafar ya gwale, aiko ya yi kyakkyawan gani, dan ko ga majalisa nan a arha sai shanin yake, kamar an shafa masa mai, gashi a cike damdam da shi, alamar yana lafiya amma ya ɗan yi ja. Malam Mahi idonsa jajur ƙura a wajen, bai san sanda ya kai bakinsa wajen ba. Asma'u shiru, kuka babu, daga haka salon ya canza. Asma'u mai yaji a majalisa sai ta koma kukan enjoyment, instead of ta ji zafi kamar yadda take tunani kullum, sai wani daɗi take ji kamar me. Yau ita kam ta tabbatar wannan abin akwai daɗi, dan ba gama sabawa ta yi ba. Tun da la'asar sai bayan sallar magariba, sannan Mahi ya sahirta wa Ma'u. Tun daga wannan lokacin suka ɗinke kamar ayu. Kullum suna hanyar yaƙin kashe arna, har tsawon sati 2. Mahi da ya shiririce ya rage zuwa aiki, kullum yana gida manne da Asma'u, yana tsoma Lipton. Ɓangaren Lamir da Shukuriya kuwa, yau saura kwana 5 bikin Lamir da Shukuriya. Gidan su Mahi cike da baƙi nesa da na kusa, sai hidima ake. Ɓangaren ango Lamir kuwa, gidan Innati ya ɗauki halara. Dangi ko ta ina shagalin ya zame musu kamar na farko, saboda sun daɗe ba su yi biki ba. Tun da bikin su Asma'u ba a yi shagalin komi ba sai ma alhini da ake ta yi. Biki ne na yaran gata. Gidan amarya har sun fi ɗaukan abin da zafi-zafi, saboda wannan shine shagalinsu na farko. Tun da bikin Mahi kuma babban ɗa a gidan ko walima ba a yi ba, yanzu ne ake shirya ƙwarya-ƙwaryar shagali. Asma'u kamar ta fi kowa murnar wannan bikin, saboda tun tana gidan ta san da batun auren, kuma ta yi babban shiri akan wannan aure. Auren ƙawar Innati, ai sai inda birkin ta ya ƙare. Ita kaɗai ta san mai ta shirya wa ranta a wannan bikin. Tun da biki ya rage saura sati 2, kullum sai Mahi ya fita da ita da sassafe sun je koyan mota tun ƙarfe 6 na safe, sai ƙarfe 10 suke dawowa. Gidan su Mahi wai gyaran amarya ake da ita da Shukuriya, duk abin da aka wa Shukuriya sai an mata nata. Nata ma ya fi na Shukuriya, don ita Shukuriya mom ta hana a mata haɗe-haɗen nan na hauka da wasu 'yan mata ke yi, musamman 'yan matan wannan zamanin. Sai ka ga yarinya ƙarama in za ta yi aure ta rikice ta haukace wajen neman kayan gyara da matsi kamar ba budurwa ba. Wasu kuma dama sun gama watsewarsu a waje, sai lokacin aure ya zo ido ya rena fata. Wasu kuma tsabar rashin sanin zafin kai ne yake damunsu. Maimakon su nemi maganin sanyi mai kyau su wanko dattin jikinsu, sai su bige da neman kayan mata da matsu. To ita mom ta ce tun da Shukuriya budurwa ce kawai a mata gyaran jiki mai kyau, a mata maganin sanyi sosai da na zafi, sai a bata maganin da zai ƙara tsatsafo mata da ni'imarta ta budurci. Kar a wani mata wani haukar da wasu suke wa kansu, kaga ya zamar musu illa a gaba. Asma'u ko gyara na musamman ake mata, don har ta fi amaryar tsumuwa, sai kwaleli ake wa Mahi tsawon sati ɗaya bai tsoma Lipton ba, kullum sai dai a barsa da 'yan tsotse-tsotse da matse-matse. Aliya ta yi ta harbin iska, tana huci ita kaɗai. 3 days to the wedding aka shirya lafiyayyen Mother's Day a wani katon hall wanda ya ja maƙudan kuɗi wurin renting da kuma decorations ɗin da aka wa wurin. Asma'u tana gidansu, daga can za su wuce, tunda ita ɓangaren gidan ango take. Wata fitinanniyar makeup aka caɓa wa Asma'u, kamar ita ce amaryar. Ta sha wani material wanda suka yi anko da 'yan uwansu na ɓangaren ango. Material ɗin sea green mai adon flowers fari, ya sha wani lafiyayyen ɗinki lifted gown, ya fito mata da surarta kamar ka sace ta. Mai makeup ɗin kanta Asma'u ta tafi da imaninta. Sai hotuna ake ma Asma'u, kowa da tasa wayar. Sai da anti amarya ta zo ta ce kowa ya fito, ƙarfe 6 ta yi, kar gidan amarya su ɗauka ko ba za mu je ba ne. Motoci ne na alfarma, wanda abokan baban Lamir na garin Katsina suka bayar a yi hidimar biki har a gama. Kowa ya shiga mota, mutum uku uku ake ɗauka, biyu a baya, ɗaya a gaba, sai direba. Asma'u ta wani hakimce a gefe ta ki shiga motar. Kowa na ta mata magana ta basar da kowa.
Anti Mero ta ce, "Ku ƙyale 'yar gufar uba, ta san abin da ta taka, mu je mu barta, 'yar nema kawai." Kowa ya ja motarsa aka wuce aka bar Asma'u. Sai ga Innaci ta fito ɗas-ɗas, ta ci wani mahaukacin leshi fari mai adon golden, an mata ɗinkin buba. Ta sha goggoro kamar Bayarabiya. Ta yi kyau abinta ita da Goggo Zaliha da maman su Asma'u, ya Usman a bayansu. Jan birki Innaci ta yi ta ce, "Na ga annabi in na yi da kyau. Me zan gani haka takwara? Ba ki wuce ba dama? Me kike jira kika zo kan hanya duk jiki a waje kamar an ɓare mintin tsinke? Wannan ai sai ki ja a horo mana ta katanga. To maza ki kama hanya mu je kafin mu barki a nan. ‘Yan kidnapping su zo su yi gaba da ke. Kin zo duwawu him kamar malmalar tuwon tabawa mai tuwo, kin tsaya a nan. Maza wuce mu je." Ta faɗa tana nuna wa Asma'u motar ya Usman da ya daidaita parking a gabansu. Asma'u ko cikanki bata ce wa Innati ba, sai ma wayarta da ta ciro ta ɗauki kiran ta matsa gaba kaɗan, tana kara wayar a kunne. Ta ce, "Hayati, tun ɗazu fa kowa ya wuce sai ne kaɗai." Ta ƙarasa a shagube. Ta can gefen ya ce, "Juyo bayanki, ga nan ta bayanki." Aiko tana juyawa ta gansa har ya fito daga cikin motar. Ya sha shadda sigirin, shi ma ta masa kyau sosai, sai walƙiya yake. Sandarewa ma yayi, ganin wata baby doll a cikin wani arnin fitted gown. Wai matarsa ce kamar wata hurul in. A shagwabe kuma da ɗan dire kafa ta isa inda yake tana turo bakinta da ta sa jambaki peach. Ya mata ɗas a bakin gwanin sha'awa. Tana zuwa ta faɗa jikinsa suka yi baya kan motar. Tana kan ƙirjinsa, kasancewar su Innati sun yi gaba. Tunda su mama da Goggo Zaliha suka shige, ita ma ta shige suka yi gaba. Su kaɗai ne a ƙofar gidan. Kulle hannuwansa ya rungume ta tsam, wani irin feeling ɗinta yake ji. Musamman yanzu da ya ganta da wannan shigar, sai ta masa kamar ba ita ba. Saboda bai taɓa ganinta da heavy makeup irin haka ba. Murya can makoshi ya ce, "Husni, you look sexy and gorgeous." "Thank you." Shi ne abin da ta ce tana ɗago kanta daga ƙirjinsa. Ta kashe masa ido ta ja baya kamar wata model. Ta juya ta ƙara juyawa, ta tako zuwa gabansa ta ce, "Hayati, ya ka ga wankan?" Kasa magana ya yi, sai dai hannunsa ya ɗaga mata kamar yadda Indiyawa ke yi idan mutum ya yi kyau. Miƙa masa hannu ta yi ta ce, "Give me the key." Kamar raƙumi haka ya miƙa mata, sai kallonta yake. Ga wani lalle da aka wa hannunta ya yi maroon sosai, ɗan kaɗan ba hayaniya. Takawa ta yi ta buɗe seat ɗin mai zaman banza, ta wani lankwashe murya, ta ɗan duka kaɗan ta ce, "Your Highness." Mahi ji ya yi kansa ya yi ƙato, ya wani taho kamar sarki ya shige mazaunin direba. Asma'u ta shiga, a hankali take tuƙi har suka hau kan titi, slowly take driving kamar mai lallaɓa motar. Ga wani cool music da ke tashi a cikin motar ta Chris Brown, mai taken "Your Body Lightweight Speaks to Me." Har suka iso wurin taron, ta yi parking, idon Mahi akan ta bai ma san an iso ba. Sai da ta masa waving wurin idanunsa sannan ya sauke wani gauron numfashi. Ya ce, "Husni, I'm madly in love with you." Rolling eyes ɗinta ta yi, ta ce, "Oh, really? Ni ce fa Asma'u ‘yar baka, remember?" Da wani irin sauri ya jawo ta ta faɗo jikinsa, ya haɗe bakinsu waje guda, ya yi mata wani irin deep kiss, sannan ya sake ta. Asma'u an wani lumshe ido. Ya ce, "Mu je na raka ki cikin hall ɗin." A tare suka sauko daga motar suka jera kamar wasu taurari. Suna shiga hall ɗin kallo ya dawo kansu, wata irin wuta aka haska musu. Suna taku ɗaiɗai har wurin da amarya take zaune. Ta sha kyau kamar baby queen. Hannunta ta naɗe ta nuna su alamar sun yi kyau. Lumshe ido Mahi yayi. MC wadda ta kasance mace ita ma a cikin 'yan uwansu Mahi. Sai koɗa su take da cewa ga babban yaya nan da tauraruwarsa, wato Muhammad Mahi Mu'az Don, tare da uwar gida kuma amaryarsa, wato Nana Asma'u Muhammad. Sun shigo wannan taron namu mai albarka. Jama'a, don Allah give a hand to these lovely couples. Aiko hall ya ruɗe da tafi. Rap, rap, ‘yan mata sai nuna Mahi ake da baki. Ana ta yaba kinsa da kuma dacewar da suka yi da matarsa. Kuɗi Mahi ya ciro a aljihun rigar shaddarsa, masu yawan gaske, ya fara zuba wa Shukuriya. Ɗan matsowa ya yi wurin kunnen Asma'u, ya ce, "Wife, ki duba jakarki, akwai kuɗi a ciki." Aiko tana dubawa ta ga wrapper 'yan 1000 guda biyar. Cirowa ta yi ta hau zuba wa amarya, ita ma har sai da ta ƙarar da uku, sannan Mahi ya ja ta suka fito daga hall ɗin, sai koɗa su MC take. Suna fitowa farfajiyar hall ɗin ana fara kiran sallar magariba. Asma'u ta ce, "To Hayati, sai mun dawo ko?" Kallon ta yayi ya ce, "Shiga ki ɗan raka ni na an so wani abu a can gurin." Yadda ya wani fuske ya sa Asma'u bata yi musu ba. Ta shiga ba don taso ba, don hankalinta yana gurin taron nan kar a yi babu ita. Amma ganin ba fuskar wasa a tare da Hayatin nata ya sa ta shiga. Wannan karon shi ke driving motar, bai tsaya a ko'ina ba, sai ƙofar wani hotel mai bala'in kyau. Da gani sai wanda ya ci ya yi gyatsa ne yake zuwa wurin. A mota ya bar ta ya je ya booking ɗin ɗaki ya amshi key ɗin, ya dawo ya buɗe motar ya ce, "Fito mu je."
Ta yi raurau da ido, ta ce, "Iye, me kace?" Ya ce, "Fito mana, sallah nake son yi, kar na rasa jam'i." Fitowa ta yi, ya juya ya cikin hotel ɗin, tana bin sa a baya. Har zuwa ɗakin da ya kama, ya sa key ɗin ya buɗe suka shiga. Toilet da ya wuce da sauri ya yi alwala ya fito, tana nan tsaye. Ya zo ya wuce ta ya tafi masallacin hotel ɗin har an yi raka'a ɗaya. Sai da aka yi isha'i sannan ya dawo da ledoji a hannunsa. Buɗe ɗakin ya samu Asma'u ta kumbura kamar filawa. Sai wani mirgina kai gefe take. Tunda ta amsa sallamarsa ta ɗauke kai daga inda yake. Sai wani cika take, ita a dole fushi take. Ajiye ledojin ya dawo inda take. Bai mata magana ba, ya hau kwaɓe kayan jikinsa. Sai da ya koma daga shi sai boxer. Dan har singlet ɗin ya cire, ko kallonsa ta ƙi. Ba ta yi aune ba, kawai ya ɗauke ta sai cikin toilet. Tana ta wulla ƙafa ita ya sauke ta, amma ya mata banza. Sai kawai ta sakar masa kuka tana dukan ƙirjinsa. Shower mai ɗumi ya sakar musu sai da Asma'u ta shiɗe kaɗan, jin saukar ruwa a jikinta. A kunne ya raɗa mata, "Sorry wifey, na kasa daurewa. Tsawon sati ɗaya da ‘yan kwanaki kina wahalar da ni. Ki ji fa halin da nake ciki." Ya ƙarasa zancensa yana kai hannunta akan manhajar sadarwarsa. Da sauri ta cire hannunta ta ce, "Yanzu ya don rake ka siyo shine zaka shigo da shi toilet? Ai sai najasa ta kama sa, haba dan Allah, je ka kai ɗaki ka ajiye mana." Ta ƙarasa tana juya masa baya. Tsayawa ya yana kallon ikon Allah, wai rake, shi za ta raina wa hankali? Ai ko yau za ta ga aikin rake iya ganin idonta. Zare boxer ɗin ya yi saura babu komai a jikinsa. Matsowa ya yi kusanta ya ja zip ɗin rigarta wanda ta gama jikewa da ruwa sharkaf. Hannuwan rigar ya salube, aiko rigar ta sauka ƙasa. Hook ɗin bra ɗinta ya kama ya ɓalle, ya cire ya wurgar a gefe. Buɗe baki ta yi za ta yi magana. Juyowar da za ta yi, aiko ta yi arba da Mahi haihuwar uwarsa ga abin da take cewa rake tsaye, sai naushin iska take ita kaɗai. Ai da sauri ta faɗa jikinsa ta ce, "Wayyo Allah na." Shower gel mai kamshi da ke cikin ɗakin ɗin Mahi ya jawo, ya zuba a hannunsa ya fara gogawa Asma'u a bayanta. Ƙara tamke idonta ta yi, sai shafawa yake ta ko'ina. Jin ya fara mata nishi kamar ya fara sauka daga kan sabis. Murya na rawa ta ce, "Ban yi sallah ba fa, ba hijab." Da shower gel kaɗai suka yi wankan su tas, suka ɗauro alwala. Asma'u ta ɗauro alwala ta fito, ya bata hijab sabo, wanda ya siyo mata fitar da ya yi ɗazu, da doguwar riga ta roba, sai wata night gown ƙarama, transparent blue color. Sallar magariba da isha ta yi, tana idarwa ta yi ‘yan addu'o'inta, sai jan jiki take. Mahi ganin ta ƙi gamawa kawai ya taso ya yi sama da ita, sai kan ɗan tebur ɗin da ke cikin ɗakin mai tuciya. Kaza ce gasasshiya ya siyo musu, sai fresh milk da ruwan roba. Sai da suka cika cikin su tam, sannan suka yi brush ya ja ta kan gado, suka yi ta aika aikarsu. Sai da garin Allah ya waye, Mahi ya fara lallaɓar Asma'u, ita kuwa sai shigantaka kala-kala kamar ‘yar yayi, sai shagwaba take zubawa, shi ko da ta ce abu jiki na rawa yake yi. A can gida kuwa ba wanda ya nemi Asma'u, tunda akan idon kowa suka fita tare da mijinta. Washe gari kuwa dinner ce ta gani ta faɗa, wacce ta karaɗe social media aka shirya. Dinner ɗin da ya samu halartar manyan ƙusoshin gwamnati, ‘yan kasuwa, masu siyasa, masu manyan mukamai, masu faɗa a ji ta ɓangaren uban ango da ɓangaren uban amarya. Wannan dinner ta su Lamir ta ajiye tarihi sosai. Asma'u ita ce babbar ƙawar ango, ita ta bada biography na ango. Wata a cikin ƙawayen Shukuriya ta bada na amarya. A wannan rana Asma'u ta sha rawa ta ban mamaki, sai da Mahi ya janye ta. Saboda yadda tsoffin nan abokan iyayen amarya da ango suke kalle masa mata, kamar za su sa mata wawa. Gashi MC Asma Baffa sai zuga ta take, da cewa ai bikin ƙawarta ne Lamir, dole ta nuna farin ciki. Abin sai wanda ya gani, gwanin birgewa, an ci an sha kamar me, an yi barin kuɗi kamar ba a san zafinsu ba. Lafiya aka watse taro, bayan kowa ya yi tsarabar kayan arziki. Washe gari dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Lamir Abdullah mai malmala da amaryarsa Shukuriyan Mu'az ɗan Batta Don a kan sadaki ₦100,000. Taron biki ya watse lafiya, sai dai fatan zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin amarya da ango. Bayan Mahi ya gama murnar samun cikin Asma'u, zuwa dare bayan drip ɗin da aka sa mata ya ƙare, aka sallame su tare da shawarwari na yadda za su kula da cikin har zuwa sanda za ta fara zuwa antenatal. A gidan Innatu kuwa, Lamir ne duki a gabanta ita da mahaifiyarsa Gwaggo Zaliha. Sai shagwabarsa ta fama yake, wai shi baya son tafiya ya bar Innati. Ita kuwa Innati ta dage, ta ce, "Kai haƙuri ƙawa, sai haƙuri, shi aure ya gaji haka, ka tashi ka tafi, kar ka bar matarka tana jira, kaga dare na ƙara yi." Lamir ya wani ƙara lamewa akan cinyar Innati, yana cewa, "Ni gaskiya da an ɗan kwana biyu zan zo in ɗauke ki mu koma can gidan, don ba na son ki nesa da ni." Gwaggo Zaliha ta ce, "Kai, ban son shashancin banza, ka tashi ka tafi ko ranka ya ɓaci. Kai mace ne da ake ta lallaɓa ka kana tsiya kala kala? To maza tashi, ban san gantalewa."
Yanzu ko 'yan mata ba kowa ke wannan narkewar ba, balle kai garjejen namiji. Oya, dide malomi ofe, nonsense. Ta mako masa Yarbanci, Lamir ba wani sabawa sosai yayi daga Gozaleha ba. Sai kawai ya tashi yana ƙunƙuni ya hanyar barin falon. Allah ya tsare ya baku zaman lafiya. Allah ya sa karka je kana mata wannan sai ta rena ka. Dan wallahi mace ka zama namiji a gidanka mata rena ka. Balle kai da kake wannan kauɗin kamar wainar staci. Kuma wallahi ka kama kanka ka zama namiji, dan ka kusa fara fita neman na kanka. Ka daina wannan zaman banzar kamar mace. Yanzu iyali ne da kai, dole ka fita ka san zafin nema. Ba wai kana kwance komi sai an maka ba, ka naɗe kafa ka dogara da mu. Rayuwa ba tabbas, ka miƙe ka san inda ke maka ciwo. Tana masa faɗa ne tun daga ƙasan zuciyarta, domin ta zo ta gane sangarta sa da suka yi ta hanyar yi masa komi, ba hanya ce mai bullewa a gare sa da su kansu ba, tun da ba a san gawar fari tsakaninsu ba. Shi kuwa Lamir jikinsa ne ya yi sanyi da kalaman mahaifiyarsa. Jiki a sanye ya dawo ya tsuguna gurin kafafunta. Ya ce, "Thank you, mom, insha Allah zan gyara." Shafa kansa ta yi ta ce, "Allah ya maka albarka." Amin. Shi ne abin da suka ce dukansu shi da Innati. Juyowa ya kan Innati, ya ce, "Zan tafi, ki min albarka." Shafa kansa ta yi ita ma ta ce, "Albarka na tare da kai ko da yaushe ƙawa. Ni ma dai fata na ka zama cikakken namiji ba mai shaguba ba. Mata aka sanyi da shaguba. Yanzu kai kana shaguba, idan matarka ta yi ai abin ba zai birge ka ba. Tunda ba sabon abu ba ne a gurinka. Tunda ka mai da shi halittarka, ka gyara ka zama namiji kaji? Ka je, Allah ya baku zaman lafiya. Kuma wallahi ka yi ƙoƙari wata 9 na ga 'yan ɗagwai-ɗagwai. Ka ga matarka nan rusheshiya mai manyan mazaunai da nonuwa? In baka yi da jiki ba, sai dai kai a zo gashinka ba dai ita ba. A to. Ɗago kai ya kalle ta, kawai ya yi murmushi. Wani abu Lamir yake tunawa a ransa. Su suke masa kallon lagwalagwa, ba su san a gida yake wannan lalatar ba. A gurin abokansa yes, kowa ma ya san Lamir a jebo ne na ƙarshe, kuma baya son wahala ko kaɗan. Amma ko a wurin motsa jiki baya gajiya da sauri. Sannan shi kansa ya san idan ya riƙe Shukuriya, maybe sai an mata taimakon gaggawa. Dan tun yana son Asma'u yake fama da filin, kawai dannewa yake tare da taimakon azumin da yake duk Litinin da Alhamis. Murmushi ne ya ƙara suɓuce masa, kawai ya tashi tsaye kamar wani doki, ya ce, "Sai da safe." Duk kallo suka bi shi da shi har ya fice daga gidan. Suna jin fitar motarsa suka saki ajiyar zuciya a tare, kowa na masa fatan alheri da sauka lafiya. A hanya ya tsaya ya siye-siye kaya guda, da ke sun yi sallama da abokansa tun bayan isha'i. Shi ne ma dalilinsa na shigewa gidan Innati ya ƙi fitowa, saboda baya son rakiyarsu. Yana zuwa gidan ya danna remote, gate ɗin ya buɗe ya danna hancin motarsa cikin gidan, sannan gate ɗin ya rufe kansa. Da sallama ya shiga cikin gidan fuskar nan a haɗe, wai shi namiji. Ba kowa a katon falon sai daddaɗan ƙamshin da ya masa maraba. Asisen Collection. Lumshe fararen lumsassun idonsa ya buɗe. A ransa faɗi yake, wani wani Lamir kawar Innati mijin Shuku, baby yar duma-duma, ɗan gatan mom and dad, kuma ɗan gatan dangi. I salute to myself. Ya wani kame kamar tsohon soja. Ya kalli katon falonsu wanda ya gaji da haɗuwa da kayan more rayuwa kala daban-daban kamar a Turai. Wani nishaɗi yake ji a ransa na musamman. Wai duk wannan daular mallakinsa ne shi kaɗai, daga shi sai matarsa Shuku baby? Alhamdulillah ala kulli halin. Abun da ya faɗa kenan yana ƙara ƙamewa. Wai shi mai gida yana baje kafaɗu ya fara haura steps ɗin da zai sada shi da ɗakunan baccinsu. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.